Suka turo wani ce, "Assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, na ji wasu malamai suna cewa wai bai halatta ba mutum a cikin sallah ya karanta sura ta ƙasa sannan ya karanta sura ta sama. Misali, a raka'a farko ya karanta qul huwallahu ahad, raka'a ta biyu a karanta tabbat yada. Allah ya saka da alkhairi, amin." A watakila baka ji daidai ba ne, da dai su ce ba wai bai halatta ba, ba mustahabbi ba ne. Mustahabbi shine ka bi yanda tartibin surorin suke, amma ba wai bai halatta ba. Kuma shi ma wannan ɗin ba wai shine dai aula, yin rashin haka tarko aula ne, ba za a ce makruhi ba. Kusa akwai bambanci tsakanin makruhi da tarko aula. Shi saboda dalili kuwa akwai hadithin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ambaci surori da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haɗa su yana sallah tare da su, wanda a ciki ya ambata, in ban yi wahami ba, ya ambata karanta alhaqa a raka'a farko, sannan idza waqa'atil waqi'a a raka'a ta biyu, in ban yi wahami ba. Amma dai akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ina ga yana cikin Bukhari insha Allah. Na'am, akwai wanda ya kiyaye shi ne? Na'am, Uzair, nemo mana hadisin cewa wato wanda Ibn Mas'ud yake cewa ya san wato sunaye wanda suke alqarinatan, wanda yake haɗa su da juna. To daga ciki ya a cikin kitabu fada'il alquran, ka duba shi na cikin Bukhari. Saboda haka wannan ba baka ji daidai ba yanda malaman suka faɗa. Wanda idan wani in ka ji cewa sun ce ya bai halatta ba, to wannan kuskure ne, babu zancen rashin halacci a haka. Amma dai su ce tarko aula ne, yin haka ba shine yafi dacewa ba, wannan haka ne, a karanta su bisa tartibi. Kuma daga cikin abin da yake nuna ma kan cewar ba sai ka bi tartibin ba, hadisin Hudhaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe sallah ya karanta Baqara, sannan ya karanta Nisa, sannan ya karanta Ali Imran. Kaga bai bi tartibin ba na yanda surorin suke, ya kaddamar da Nisa kafin ya yi Ali Imran, bayan kuma a tartibin Qur'ani Ali Imran ce sannan An-Nisa. Saboda haka wannan ya nuna kan cewa iltizami, lizimtar tartibin surorin, sawa'un in ka haɗa su ne ka karanta su tare, ko kuma ka yi a wannan raka'ar, a wata raka'ar kuma ka yi wata daban, ba sharaɗi ba ne sai ka bi yadda tartibin su yake a cikin mushaf. Allah ta'ala a'lam. Eh, shi ma babu laifi. Kamar na wannan hadisi din na alhaqa a raka'a farko, idza waqa waqi'a tafi alhaqa tsawo, amma ya karanta waqa alhaqa a raka'a farko, waqi'a a raka'a ta biyu. Alaikum salam. Sai dai wato abin da yasa ake so ta farkon ta zamanto ta fi ta biyun tsawo, hadisin Abu Qatada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta a raka'a farko gwargwadon aya 30, a raka'a ta biyu ala nisfi min zalik, rabin wannan. To kaga wannan ya nuna raka'a farko an fi so ta zamanto ta fi tsawo bisa raka'a ta biyu. Na'am. Sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, yau a makaranta yar ajinmu ta kawo mana lemo da cincin don tayin murnar Christmas. Duk sai ajinmu suka karɓa suka ci, suka taya ta murna. Ni kuma sai na kasa karɓa saboda ba zan iya taya ta murna ba. Sai yan ajinmu suka ce me yasa zan mai da hannun kyauta baya, kuma ta yaya za ta yi sha'awar shiga musulunci? Ni kuma ji na yi a zuciyata ba zan iya taya ta murnar ba saboda kishin addini na yasa na kasa karɓa. Malam, menene hukunci na a nan? Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin." Eh, wannan mun sha amsa wannan tambayar cewar idan dai abu ne wanda yake ba na yanka ba, na abin da Kirista ya yi a ranar Kirsimeti, in ya kawo ma musulmi hadiya zai iya karɓa. Saboda Sayyidina Ali radiyallahu anhu an kawo masa alawa, aka ce, ya ce wannan alawa fa? Aka ce ta idin Nairuz ne.
Idin Nairuz idin Farisawa ne, na idin Farisawa ne, kuma addinin su ma su ba na ahlul kitabi bane, idin su ne. Sai ya ce ina ma kowace rana ta zamanto Nairuz. Ya ji daɗin alawa, ya karɓa ya sha, ya karɓa ya sha. Abinda kuma ya zo daga Aisha na inkari radiyallahu anha, na inkarin cin abincin akan abin da aka yanka ne, abincin da aka yanka. Saboda haka dan sun kawo alawa da biskit sun bayar, mutum ya yi kuma musamman kamar yadda su sauran 'yan ajin suka ce sun yi ne da niyyar kan cewa wato kyautata mata, ba wai taya ta murna ba. Babu zancen taya murna dan ka karɓa, babu zancen, kada ku karɓa da niyyar taya murna, dan ba rana ce da za ka yi murna da ita ba. In kai murna da idin wanda ba musulmi ba, in kai murna da idin kafiri, ka shiga cikin haɗari. Domin wannan yana daga cikin iqrar, nau'i ne na ikrari akan addinin su da farin ciki da su akan cewa abin da suke akan daidai suke, wal iyadu billah. Saboda haka ba da niyyar wannan za ku yi ba, za ku yi ne da niyyar cewa wannan daga cikin ihsa, yana daga cikin almabarra, nagarta, nagarta a gare su. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ku yi da niyyar cewa dan ku wato yin nagarta, kyautatawa a gare su da kuma yin adalci da su saboda yanayin zamantakewa tare. Sai wannan tambayar kuma ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, Allah ya dube ka ya faranta maka ya jaddada wa Hajiya Rahma da magabatanmu baki ɗaya. Alaramma Malam Sa'id, Allah ya inganta masa lafiya ya biya bukatu baki ɗaya, amin. Malam, dan Allah a ƙara yi wa 'yan uwa tahziri bisa sakankancewa da muke yi daga falar furgicin ranar alkiyama, dogaro da ayyukan da muke yi na alkhairi, domin za ka ga mutane da sufar addini amma suna wasa da amana, musamman ta dukiya. Don Allah a ƙara jan hankalinmu, Allah ya saka ma da aljanna. To ai ka riga ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, Allah ya saka maka da alkhairi. Kada ai sake da sha'anin amana. La imana liman la amanata la, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu imani ga wanda ba shi da amana. Sake da amana komai kankantar ta, a wannan amanar tana daga cikin sifar munafukai. In kun tuna, a nan muka ambata hadisin wannan daga Abu Darda ne da makaranta hadisin sa, wanda Salman al-Farisi, wanda wani ya zo ya same shi, shi sai ya ce ai kuwa wani ya ce ya karanta maka sallama. Ya ce tun yaushe ya gaya maka? Ya ce tun jiya. Ya ce sai yanzu kake isarwa? To wannan ya daga cikin rashin cika amanarka. Kawai mutum ka ce ka isar ma da wani sallama, sai baka yi ba, sai daga baya bayan ka haɗu da shi ka sake haɗu, sai daga baya sannan za ka faɗa. Yana daga cikin wato khiyanatul amana. To haka wannan asar ɗin daga Salman Farisi. Eh?
Kowa zai shiga gaishe da malam.
Eh. Sai ka ce masa in na manta ka yafe mu. Kakkai tahammulin amana. Eh to, amma insha Allah tana warware cika amana ne? Ba kamar alkawari bace da rantsuwa. Rantsuwa ita ce in kai insha Allah ba sai kai kafara ba. Na'am? Eh. Wala wannan asar din daga Salman haka aka rawaito daga Salman al-Farisi. Amir Sha'abi shi ya rawaito. Wani mutum ya zo. Na'am? Me? Amma wannan fahimtar yanzu ka ce asar ne, fahimtar sahabi ga hadisi har akwai tantama a kansa. Sai dai ka ce dai wani ya daga cikin wara'unsu, isa matuƙa wajen tsantseni, wanda haka ya kamata mumini ya kasance. Wanda kuma ya ɗan yi sake akan wannan, To sai muna fata Allah ya yafe mana. Muna fata Allah ka yafe mana. Wato kada mutum ya yarda akan cewa shi fa abin da yake daidai ne. Gara ka san cewa ka nemi gafara Allah ɗin. Saboda in ka ce kai a wannan ai na masu tsantseni ne, wane mutum waye zai wannan? Wannan yana da haɗari. Ku tuna fa lokacin da Allah ta'ala ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. In ma kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kun bayyana, Allah zai muku hisabi akai. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, an rubuta mana hijira mun yi, an rubuta mana jihadi mun yi, amma wannan ba za mu iya ba. Yace za ku ce ne sami'na wa asaina, kamar yadda Bani Isra'il suka ce? Ku ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah, mun ji mun bi, gafararka muke nema. Kaga abu ne mai tsanani, amma da suka ce yaushe za mu iya, a'a, ka ce to Allah ka ba mu iko. To haka in kuka ji in an faɗi irin wannan, kamar irin wannan, ce to Allah ka ba mu iko, kuma ka yafe mana taqsirin. Shine halin bawa kenan. An wanto bawa, bawa shine wanda yake kullun yana ganin kan cewa shi a cikin laifi yake, ba kamili ba ne. To abin da kuma Allah yake so kenan daga bayansa. In kai haka sai Allah sai ya rufe wato a naqasunka, ya baka kamala. Amin. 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 To sannan na'am, addu'a kuka ce? To sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ji kan hajiya, amin. Malam, ina neman addu'ar ƴan uwa musulmi a halin da nake ciki. Babana ne yake nema ya min auren dole ga wanda bana so, kuma wanda za a aura min ya ce shi ma baya so na. Dan Allah malam ka yi musu nasiha, na gode. Eh, gaskiya a guji wannan, a guje shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata aure, ya warware auren wadda aka aurar da ita ba ta so, kuma mahaifinta ne ya aurar da ita. Ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓata auren. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ɓata auren. Tace a'a ya Rasulullah, na haƙura zan zauna, amma na yi haka ne dan mata su san cewa suna da haƙƙi. A cikin Sunan Daraqutni. Kuma wannan ai ya ci karo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a nemi ra'ayin mace kafin a ɗaura mata aure. To ka nemi ra'ayin da ra'ayinta ba zai yi amfani ba, inda ra'ayinta ba ta da kataɓus a cikin ra'ayinta, ta za a ce a nemi ra'ayinta? Dukiyarta ba za a batar da ita ba sai da izininta. Sai kanta za a bayar da ita ba da izininta ba. Abinda Ibn al-Qayyim ya ce kenan. Ya ce ta yaya za a yi ba a halatta ma mace ai tasarrufi, wani ya zo ya tasarrufi a cikin dukiyarta ba da izininta ba, ba da yardarta ba, amma kuma sai a ce ai tasarrufi a cikin kanta ba tare da yardarta ba. Ta ce ba ta so, a ƙyale ta. Kuma shi ma ya ce baya so. Iyaye, mu ji tsoron Allah akan wannan al'amari, mu ji tsoron Allah akan wannan al'amari. Idan ma har mahaifi ya ce shi yana so, ita ta ce ba ta so, to maimakon ka tankwara ta, ka tilasta ta, kai ta addu'a, Allah ka karkatar da zuciyarta ta so shi. In Allah ya sai ka gani addu'ar mahaifi ga ɗa ko ɗaya karɓaɓɓa ce. Cikin luɗufin Allah sai ga ya karkatar da zuciyarta ta, amma ka ce za ka yi ƙarfa ƙarfa. Muna gani yadda abubuwa da suke faruwa, waɗansu su je su shiga, waɗansu a ce dalilin da suka shiga duniya kenan, waɗansu dalilin da suka je ma suka yi intihari, suka kashe kansu ko suka kashe mijin. Duk ana samun irin waɗannan fa, duk ana samun irin waɗannan sana. Wato mutum da zai je fadar mai martaba sarki zai sha mamaki akan irin waɗannan abubuwa. Kusan kullum sai ka ji irin waɗannan abubuwa. Ba kuma abu ne wanda yake wai sai ɗaiɗaiku ba, abu ne wanda yake ya fantsama a cikin al'umma. Sai ka ce ba ma karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce albikru tusta'mar wa idnuha sumatuha. Mace budurwa za a nemi ra'ayinta, za a nemi ra'ayinta wajen aure, izininta shine ta yi shiru, izininta ta yi shiru. Amma in ta zo ta ce a'a ba na so, ni fa ba na son sa, sai a saurare ta, kada a yi mata dole.
Yawanci malam ba sa zuwa makaranta.
Suwa?
Su wannan iyayen da suna zuwa karatu malam.
Eh. To ba suna jin rediyo ba? Ana ta karatu a cikin albarkar garuruwan mu yanzu shine yanda rediyo da talabijin da ko ina wa'azi yake fantsama. To Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya ba mu riko, ikon riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bar annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. To akwai wannan da yake cewa malam Allah ya ƙara ilimi ya ji kam hajiya, malam ina cikin masifa, rayuwata babu albarka, ba na sallah, ga hasada, ga ƙarya, ga yaudara, wallahi malam na kasa tuba. Don Allah malam ina neman mafita, ko da sallah ma na riƙa yi, zuciyata tana cikin kunci sosai wallahi malam. To Allah ya yi maka, Allah ya yi maka, Allah ya azurta mu gabaki ɗaya da tuba taubatan nasuha. Shi kansa wannan zuciyarka da take cikin wannan kunci alama ce ta shiryar Allah gare ka, alama ce ta shiryar Allah gare ka. Dama shi laifi shine wanda yake wato zuciyarka ba ta nutsuwa da shi. Saboda haka ba za ka taɓa samun nutsuwa ba sai ka zo ka yi ɗa'ar Allah. To amma akwai abin da yake a kai ne za ka yi wannan, ka nemi taimakon Allah, amma dole ka ɗauki matakin, dole ka ɗauki matakin, ka ɗauki matakin ka tsayar da sallah ɗin. Kada ka yadda sallah ta wuce ka, kada ka yadda sallah ta wuce ka. Babu wani abu da zaka a rayuwarka da zaka sanya shi ya fi sallah, ko me ka bar shi don kai sallah. Ka fara da sallah, idan ka fara da sallah dukkan sauran abubuwan Allah yadda zaka bani. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari. Duk waɗannan su hasada da ƙarya da yaudara da sauransu, in dai ka tsayar da sallah bi idnillahi Allah zai raba ka da su. Saboda haka ka tsaya ka dage akan kai sallah, ba kuma wai wata aya zaka gani zaka kai sallah ba, ko ka ji ana tura ka kaje kai sallah. Kai zaka tura kanka, kai zaka yaƙi da zuciyarka, kai zaka hana zuciyarka rashin yin sallah. Kuma kai ne kake da iko akan zuciyarka, kai ne kake da iko akan zuciyarka. Wato ka tsaya ka ɗauki zuciyarka akan ta yi abu, kuma ka rinka neman taimakon Allah, kamar yadda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka, ya taimake mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka gafarta zunubanmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah wanda suka yi mana wasici mai musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ƴar uwanmu Fauziya da ba ta da lafiya, muna roƙon Allah ka ba ta lafiya. Akwai ƴar mu, akwai wadda za a yi ma aikin CS gobe, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka yi mana, Allah ka yi luɗufi a gare ta, Allah ka amintar da ita, ka amintar da abin da ke cikinta. Akwai ƴar mu, ƴar Alhaji Ɗanladi da ba ta da lafiya, ita ma muna roƙonka Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Za a yi mata, gobe za a yi mata aiki, muna roƙon Allah ka yi luɗufi a gare ta, Allah ka sa a yi cikin nasara, Allah ka inganta mata lafiya. Waɗanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Akwai waɗanda suka yi tafiya Allah ka kasance tare da su, Allah ka dawo da su lafiya. Akwai waɗanda aka yi ma ƙanin mahaifinsa aiki, shi ma muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Wanda kuma dukkan sauran waɗanda dai suka nemi addu'a ga sunan duk sun turo, Allah ka san su kuma ka san bukatunsu, ka san bukatunmu gabaki ɗaya, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah dukkan wani alkhairi wanda kake ba mu bayan ka salihai, da wanda hankalinmu ya kai gare shi, da wanda ma hankalinmu bai kai zuwa gare shi ba, Allah mu ma ka ba mu. Dukkan wani sharri da kake sarrafar da shi gabarin bayan ka salihai, da wanda tunaninmu ya kai gare shi, da wanda tunaninmu bai kai ya zuwa gare shi ba, muna roƙonka Allah ka sarrafar da shi daga gare mu. Akwai ƴar uwa wadda aka yi mata gobara, muna roƙonka Allah ka mai mata da alkhairi, Allah ka sanya shi ya zamanto kafara a gare ta da ɗaukakar daraja a gare ta, Allah ka ruɓanya mata arzikinta. Allah muna roƙonka kai mana yalwa, ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, ka sanya albarka a cikin zuriyarmu, ka sanya albarka a cikin iyalanmu, ka sanya albarka a cikin iliminmu, ka sanya albarka a cikin dukiyoyinmu. Allah muna roƙonka ka ba mu shugabanci ingantacce a wannan ƙasa tamu. Allah kai mana Zaɓi a wajen shugabancin ƙasar nan da sauran mukamai na wannan ƙasa baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. المدثر.